Daga cikin dalilan da suka sa Bahaushe ke wa duniya kirari da makwanta rikici, akwai faruwar sabbin abubuwa, domin wasu abubuwan idan ka ji sai ka ɗauka ba a duniyar da kake rayuwa suka faru ba. Domin a nan ma wata mata ce mai suna Amina, mai kimanin shekaru 30 a duniya, wanda a yanzu haka take zaune a wani gari mai suna Ɗan Lahadi da ke ƙaramar hukumar Lere a jihar Kaduna, ke ƙoƙarin ganin an sada ta da iyayenta. A cewar matar mai suna Amina, ta taso ne kawai ta ganta a hannun wata mata mai suna Amina Maraku da ke garin Liman Ibada a ƙaramar hukumar Soban jihar Kaduna. Ta kuma nemi agajin gwamnatin jihar Kaduna baya ga matakai da ta yi ta bi a baya, lamarin da har ya kai su gaban kuliya a birnin Zazzau. Shirin namu ya yi tattaki har zuwa garin Liman Ibada a ƙaramar hukumar Soba a jihar Kaduna, inda muka ji ta bakin wannan mata mai suna Amina. Shin ko me yasa take zargin wannan mata ba ita ce mahaifiyarta ba?
Ina so wannan baiwan Allah ta fito min da iyayena. Ban san asali na ba. Yan uwan mijina suna ta min tsiya, suna ce mishi ya sake ni. Shi ne yanzu wajen ta gaskiya ta fito min da iyayena. Ko a yaya yake ni na rungumi kaddara.
Wani ƙoƙari kika yi a can baya wajen ganin ta bayyana miki iyayenki?
Gaskiya na yi ƙoƙari tun da har na kai ta ƙara, ta ce ita bata san ina iyayena suke ba.
Amma kafin wannan bayani ta yi wa kotu, wani bayani ta taɓa miki? Ta taɓa alakanta kanta da ke a matsayin 'yar uwa?
Eh to, ta taɓa yi kenan, tunda mun da muka zauna a Turunku, idan irin ala siyan na haka na Kanawa da zage zage, ta ce ni ba zazzagiya ne. Da idan ina cewa ni ba zazzagiya ba ne, ta ce ni ba zazzagiya ne.
Ta ya aka yi kika zo hannunta?
Ina aka yi, ni dai ina zaune a ɗakin uwana, ga ubana ga uwana kuma duk muna tare. Tana ƙofar gida, ai tana ƙofar ɗaki, sai ga babana ya shigo. Ya ce a ɗauko min kayana kala biyu, zan raka takwarana anguwa. To ni dai tun daga wannan rakon ne bata sake mai da ni wajensu ba.
Akalla shekaru na?
25.
Kuma kin san garin ko kin manta?
Ban san garinmu ba, amma dai ina dai kallon shi haka, ban san sunan garin namu ba.
Wani irin riƙo kika samu a wurinta? Akwai cutarwa ne a cikin riƙon yasa kike neman iyayenki, ko dai wancan gori da ake miki ne?
Eh dai gaskiya dai da farko dai da cutarwa, gama dai ta irin dai duka na haka ɗin nan, har ta azabatar da ni, ta yanka min jiki, ta sa min barkono.
Ko dai tana sa miki barkono in ta azabtar da ke kamar saboda tana
Akwai lokacin da ta yanka min jiki a Turun a Kadagi, ta sa min barkono, ta ce ba na ji.
Ko dai dan kake tambaye ta cewa ina iyayenki ne?
Eh, idan ta duke ni, yan uwan mijin natan za su zo su rufe ta, su ce ta kai ni wajen iyayena, tunda dai ba ta son riƙe ni, ta riƙa cewa ni yarinyan ƙaninta ne, an ba ta ni ne.
To yanzu me ya kawo wannan tsalle da kika yi kina so a bayyana miki iyayenki? Wancan azabtarwa ne ko gorin da ake miki a gidan miji?
Gorin da ake mun a gidan miji, kuma ni ma ina so in ga ina iyayena su.
Yanzu komai nisan inda iyayenki suke, a shirye kike dan neman su kenan?
Zan je, ko a ina suke zan je.
A lokacin da kika yi ta kotu, ya aka yi shari'ar?
Ina aka yi shari'an, daga shiganta alƙalin ya santa nan, ba mu ma zauna a kotun ba. Muka shiga ɗaki, daga magana na aka rushe magana. Ta ce ni ban da uwa, uwana ta kawo ni ne, ita kuma bata san ina take ba, nan aka rushe magana.
Yaushe aka je kotu?
Gaskiya zai yi shekara 10, a Zaria ne, Sabon Gari.
To yanzu kin nemi taimakon gwamnatin jihar Kaduna da ta taimaka miki, wani mataki kike so a ɗauka?
Ni matakin da nake so a ɗauka, ko ta fito min ina iyayena suke.
Idan kuma bata san inda suke ba ko kuma ba sa raye fa?
Ai akwai yan uwansu, idan ba sa rayan, ta kai ni gun da ta ɗauko ni, akwai yan uwansu ai.
Kina da tabbacin ta san inda ta ɗauko ki?
Ta san ina ta ɗauko ni.
Me yasa kike zargin ta san inda ta ɗauko ki?
To dai da bata san ina ta ɗauko ni ba, da ba za a ba ta ni kusan kwado a ce gashi nan raka ta anguwa na kwana 2 ba. Kaga kuwa ai sun san.
Kina zargin Akwai abin da take ɓoye miki kenan?
Akwai.
Kamar me kike tunanin tana ɓoye miki?
Ina ganin tana ɓoye min saboda ba za ta kai ni garinmu ba ne. Akwai abin da take ɓoyewa. Amma ni dai a haka ina kallon ina ta ɗauko ni. Kuma gaskiya gana ta ɗauko ni ba nan kusa ba ne. Tunda ko a zaman mota ma mun yi zaman mota sosai kamun mu kawo nan garin da take.
Turƙa shi, ana kwama cala a duniya. Sai dai a zantawarmu da wannan dattijuwa mai suna Amina Maraku, mai kimanin shekaru 70 a duniya, a farkon al'amari ta bayyana mana cewa ƙaninta ne da ke ƙaramar hukumar Wudil a jihar Kano ya haifi wannan yarinya.
Shekaru na 70, ni 'yar jihar Kano ce, ƙaramar hukumar Wudil.
To ga ki a jihar Kaduna, me ya kawo ki?
Ikon Allah ne ya kawo ni da aure-aure.
Tun ina ƙarama na zauna a Saminaka, na yi aure. Na zauna a Kadagen Kauru, na yi aure. Na zauna a nan Liman Ibada, na yi aure. Na zauna a Turunku, na yi aure, Turunku Tsohuwa.
Cikin wuraren da kika zauna baki ambata Maraban Jos ba, wanda bayanai ke nuna kin taɓa zama a wurin.
To ai Maraba ban taɓa zama a gurin ba, ƙawata ne a gurin, ita na je gaisarwa.
Wace ce ƙawarki?
Hajiya Mai.
A aikin me take a Maraba?
Tana da gida ne, tana zaman kanta ne.
Kin ce waye mahaifinta?
Na ce ƙanina ne.
Menene sunan shi?
Audu.
Yana ina yanzu?
Yana can a Wudil.
A tsawon shekarun nan ya taɓa zuwa ya ganta?
A'a.
Me yasa?
Bai zo ba.
Ya aka ta zo hannunki a matsayinta na 'yar ƙaninki?
A matsayinta na 'yar ƙanina kenan da suka ce in tafi da ita, tun da ni ba aihuwa nake yi ba.
Sai dai bayan gumu ta gumu, wannan mata ta sauya bakinta, inda ta bayyana mana wata mata ce wadda suka yi zaman kawai a garin Maraban Jos. Ta bata wannan yarinya tun tana 'yar shekaru 5 a duniya.
Na san inda uwarta take, a Maraba ne, gidan Hajiya Mairo. Saboda haka ni daga nan ban san garin da uwarta take ba, ban kuma san uban wannan yarinya ba.
Me yasa kika ɗauko ta bayan tana da uwa?
Bayan tana da uwa, na ɗauke ta ne kan cewar ta zo mu kwana 2. Uwarta za ta biyo ni ta ɗauke ta. Tunda na karɓe ta ɗin nan har rana mai kamar ta yau ban ga uwar ba.
Kun rabu da uwa cewa in ta kwana 2 za ta zo?
Eh, za ta zo Kadage ta tafi da 'yarta.
To amma bayanin ki na nuna cewa kin ce uwar ta baki amanata.
A'a, to ai amanan kenan ɗana. Mutumin da ya baka ɗa ai ya baka amana. Amina.
Kuma kin ce 'yar ƙaninki.
Waɗannan bayanai wanne ne gaskiya a ciki?
Gaskiyan kenan, ga uwarta ce ta ban ita.
Ba 'yar ƙaninki ba kenan?
To yanzu ya za a samu Ya za a samu uwarta yanzu?
Uwarta ni dai a Maraba na santa. Ni dai da kana ban san ko ina ba.
Me sunanta?
Sunanta Binta.
Ita uwar tata? Kun kai tsawon wani lokaci shaƙuwa har ta zaɓi ta baki 'yarta ta kwana 2 a wurin?
Wallahi kwanan mu 3 ta ce in tafi da yarinyar nan za ta zo, in ta zo Saminaka za ta biyo ta Kadage.
Ita uwar me aikinta?
Ta tafi da 'yarta. Aikin abinci take yi lokacin.
Shekarunta nawa a hannunki?
Yanzu zai kai shekara 25.
To duk tsawon lokacin nan kin taɓa ƙoƙarin neman mahaifiyarta?
Na zo Maraban lokacin aka ce Hajiya Mai ran ta rasu. Na lalubi Bintan duk gidan matan nan, aka ce kowa zai ce mun bai santa ba. Na dawo gida, lokacin ma ina Kadage.
To yanzu ta kai ki ƙara a fadar gwamnatin jihar Kaduna, tana so lallai a tilasta miki nemo mata mahaifiyarta.
To abin da zan ce, abin da ta ga za ta yi shi za ta yi. Ni zan lalubo iyaye ƙarfi da yaji ne, Amina, ko da Allah.
Yanzu idan gwamnati ta kalli abin da kika yi a matsayin laifi, za ta hukunta ki. Kina ganin baki cancanci hukunci akan wani abu da kika yi ba?
Na cancanta mana, a yi haƙuri.
Mai kallo da sauraro, inda ranka ka sha kallo. Yanzu haka dai ma'aikatar kula da harkokin jama'a da walwalarsu ta shigo cikin lamarin tsamo-tsamo, tuni ma aka damƙe wannan mata mai suna Amina Maraku, an kuma garzaya da ita hukumar nan da ke hana safarar ɗan adam, inda yanzu haka tana garkame a ofishin hukumar da ke jihar Kano. Sai mu ce wa al'umma sai biyo mu a nan gaba, za mu ji ta bakin kwamishinan ma'aikatar da aka kai wa wannan korafi don jin irin matakin da suka ɗauka akan wannan batu. Ƙarshen rahoton kenan, Salisu Gwagwada, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.